بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على من شرفت الصلاة بالصلاة عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم ومبغضي أتباعهم وقتلتهم ومنكري فضائلهم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine zaman mu na 18 a cikin karatun wannan littafi mai albarka, littafin 50 darsan fil akhlaq, wanda Sheikh Abbas Al-Qummi rahmatullahi ta'ala alaihi ya wallafa shi. Mun kwana a darasi na 48 inda yake mana bayani akan arrida, wato yarda da hukuncin Allah da miƙa wuya ga hukuncin Allah subhanahu wata'ala, inda muka kwana a ƙarshen wannan karatu da yake ƙoƙarin bayyana mana cewa yin addu'a baya kore miƙa wuya ga hukuncin Allah subhanahu wata'ala, domin Allah subhanahu wata'ala shi ya umarce mu da yin addu'a, kuma shi ya umarce mu da miƙa wuya ga hukuncinsa da yarda da hukuncinsa. Domin shi yarda da hukuncin Allah subhanahu wata'ala baya nufin kakkai addu'a. A'a, abin da ake so da abin da Allah ya kaddara ya zartar da shi, to kakka zama mai itirazi, mai bujirewa, mai nuna damme, mai nuna rashin jin daɗi da wannan hukunci. Wannan shine gaya abin da ake so na miƙa wuya ga wato ainihin hukuncin Allah. Sannan addu'a kuma tana da mahallinta, mun yi bayani. Shi sa ake cewa fa du'a miftahu sa'ada, ita addu'a ita ce mabuɗin dukkan samun wani farin ciki da dace na duniya da lahira. Wa muhaqqiqul hajat, kuma addu'a ita take wato ainihin tabbatar da dukkanin buƙatu. Wa ma qala al-ba'd min anna ad-du'a yunafi ar-ridha mardudun la asasa lah. Sashin abin da wasu mutane suka ce ko wani abin da wani ya faɗa na cewa addu'a, yin mutum ya ringa roƙon Allah biyan buƙatu, abin wato mayowa ne gare shi, yake cewa magana ce la asasa lahu, zance ne wanda ba shi da asali, bai da tushe. Domin annabawa da yawa cikin Alƙur'ani, addu'o'insu da yawa Alƙur'ani ya kawo mana yadda suke roƙon Allah subhanahu wata'ala. To ta za a ce addu'a ba abu ba ne, abu ne da yake kore miƙa wuya ga hukuncin Allah? Kowanne yana da mahallinsa. Miƙa wuya ga hukuncin Allah da yadda da hukuncin Allah, addu'a ma kuma tana da mahallinta, kuma babu karo a tsakaninsu. Mun kawo misali addu'o'in annabawa da yawa, Annabi Ibrahim, Annabi Yunus, Annabi Ayyub da wani annabawa da yawa, addu'o'in suna nan a cikin Alƙur'ani masu girma. Kuma annabawa sun fi kowa da manzanni sun fi kowa wato miƙa wuya ga hukuncin Allah da sallama hukuncin Allah. A darsu tasi wal arba'un, darasi na 49, wannan shine kusan darasi na kusan ƙarshe. Asabru shine haƙuri. Haƙuri wato wani mataki ne da ake so mutum ya, wata sifa ce da ake so ta girku a cikin zuciyar mutum musulmi mumini, ya zamanto ya siffantu da haƙuri. Ayoyin da suke bayanin haƙuri suna da yawa a cikin Alƙur'ani kamar yadda za mu kawo, haka hadisai da suka zo akan bayanin haƙuri, kuma sifa ce wadda take karɓaɓɓiya a hankalce da kuma wato a zamantakewa da urfi da al'ada ta mutane. Da haka haƙuri zai mana bayanin me ake nufi da haƙuri, sannan kuma ya mana bayanin abin da shari'a ta faɗa game da haƙuri da sauran bayanai kamar yadda za su biyo baya daki-daki. Kuma haƙuri wani mataki ne da ba za a iya cewa haƙuri bai kai matakin aure ba, kamar yadda muka faɗa a baya. Su miƙa wuya ga hukuncin Allah subhanahu wata'ala da yarda da hukunci yana gaba da haƙuri. Domin shi haƙuri akwai nau'i na cijewa da dagewa da haɗiye fushi, ko kuma wato da haɗiye damuwa. Ita kuwa wanda yake halin rida, mun ce kullum shi da daɗi da rashin daɗi za ka same shi cikin wato cikin bahaja da lazza da sururi da raha, kullum yana cikin nishaɗi da farin ciki, komin musiba da ta same shi. Duk girman musiba za gan shi cikin wato ainihin jin daɗi da wato farin ciki, da bana kallon wannan abin a matsayin mai kyau ne ko menene. Kamar yadda ya zo wato a ƙadiyya al-Imam Hussein alaihi salam, al-Imam Hussein ya kasance yana faɗa kyawawan zantuka duk da wannan babban musiba da aka jarrabe shi. Har sai da Zainab akan abin da ya same ta na musibu, amma tana cewa ma ra'aitu illa jamilan, ban ga komai ba sai kyakkyawa. Yake cewa as-sabru huwa sakina, shi haƙuri shine samun nutsuwa, wa adamul idtirab, da kuma rashin rikicewa da ruɗewa, indal balaya wal masa'ib, yayin saukar bala'i da kuma musibu. Wa aksuhul jaza'u wal ya'su, akasin haƙuri shine wato aljaza, shine raki, mutum ya zama mai raki, wal ya'as ya zama mai ɓacin rai da nuna rashin jin daɗi akan wata musiba da ta same shi. Raki shine akasin haƙuri.
Wa huma itlaqul inani lin nafsi, abin da ake nufi da aljaza'u wal ya'su, wato raki da kuma rashin jin daɗi na yanke ƙauna. Wa kuma itlaqul inani shine sakin wa rai ragama, lin nafsi, mutum ya saka wa ransa ragama, inda hululil bala'i, yayin da wani masiba ya same shi, ya zama bai da linzami, ya saka wa zuciyarsa ragama da harshensa, wal musibati, da musibu, was surahi, da kuma ya ringa yin wato ihu, bi ah, ya ringa wayyo wayyo wayyo, wa ma shabaha min nauhin, da abin da ya kama da haka na daga kuka da kururuwa, wa tamziqi thiyabin, da yayyaga tufafi saboda musiba ta same shi, wa latmi wajhin, da dukan fuska saboda wata musiba, hatta taqdibil hajibaini, har ya zamanto saboda tsabar dukan fuska, ko kuma ya zamanto saboda rashin haƙuri da raki, ya zama yana yamutse fuska, yana ɓata rai, yamutse fuskarsa, wal abus, ya zamanto kuma mai murtake fuska, ɓacin rai, kullum yana murtuke fuska saboda wata musiba ta same shi. Wa amsaluha mimma yasduru an dha'fin nafsi, daga wato kwatankwacin haka, mimma yasduru an dhu'ufin nafsi, na daga abin da yake faruwa saboda wato rauni na ran mutum, saboda mutum bai da ƙwarin rai, wata musiba ta same shi, kicin kicin, ya ɓata rai, ta faɗa wasu munanan maganganu, dan me za a yi mai haka? Wannan shi ake cewa rashin haƙuri. Walisabri aqsamin ukhra, yake cewa bayan wannan bayanin muka yi ma da bayanin haƙuri, yake cewa to haƙuri yana da wasu rabe-raben, ka sabri fil ma'ariki, kamar haƙuri a lokacin gwabzawa a fagen daga, wal hurubi, da yaƙe-yaƙe. Wa yu'addu shuja'a, haƙuri a wajen yaƙi da fagen daga da walhalu na yaƙi da tsoro yaƙi ana ɗaukar shi a matsayin jarumta. Jarumta ne mutum ya zama mai haƙuri a fagen daga. Wasabri fi halil ghadabi wa yu'addu hilman. Haka nan haƙuri a lokacin fushi shi kuma ana ɗaukarsa a matsayin nauyin hankali na mutum. Duk mutumin da yake haƙuri, yake iya riƙe kansa a lokacin wato fushi, to shi ake kallo a matsayin wato mai nauyin hankali, wato mai yana da kai, yana da tunani, yana iya riƙe kansa. Wasabri ala mashaqqati da'a, da kuma haƙuri a yayin wato ainihin tsananin biyayya ga Allah. Mutum ya zamanto a cikin biyayya ga Allah zama mai haƙuri. Wasabri ala muqtadayati shahawati wa ghairiha, da haƙuri akan abubuwan da shahawoyi na ɗan adam da ɗabi'a ta ɗan adam da gariza ta ɗan adam suke hukuntawa da wani haka. Mutum ya zamanto ƙirƙiri yana son aikata wato wani abu na saɓo, ransa tana zuga shi, amma yana riƙe kansa, yana aina ba zai aikata ba. Wannan shine mai haƙuri. Ko mutum yana cikin wani wato mashaqqa, yana fama na ibada ne, wata sallah yake yi ne ko azumi yake yi, yana jin jiki, amma ya daure ya haƙuri, to wannan shi ma yana daga cikin nau'o'i na haƙuri a shari'a. Wa fil haqiqati, yake cewa a gaskiyar lamari, fa inna akthara al akhlaq al fadila, mafi yawancin manya-manyan kyawawan ɗabi'u, tanzawi tahta liwa'i sabri, suna komawa su maƙale ƙarƙashin tuta haƙuri. Haƙuri shine yake jawo mafi yawan kyawawan ɗabi'u. Mai haƙuri zaka same shi, in dai mutum yana da haƙuri, zaka ga da yawan kyawawan ɗabi'u suna tattare da shi. In ko bai da haƙuri, zaka ga da yawan munanan ɗabi'u suna tattare da shi: fushi, zagi, kaza, abubuwa waɗanda suke munanan sifofi za suna yawan taruwa ga wanda bai da haƙuri. Wa martabatu sabri min al maratib rafi'a, haka nan martaba da mataki na haƙuri yana daga cikin manya-manyan darajoji. Wa qad nasaba Allah subhanahu akthar al khairat lis sabri, yake cewa haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya danganta mafi yawan alkhairai ga haƙuri. Duk yawan alkhairai Allah yana mai da su zuwa ga haƙuri, wato haƙuri ne yake jawo da yawan alkhairai. Wa kassasa akthara darajatil jannati bis sabirin, sannan ya keɓance mafi yawan matsayi da darajoji na aljanna ga mutane waɗanda suke masu haƙuri. Ko a zaman duniya ne, ko a zamantakewa ta rayuwa, ko a neman abin duniya ne, ko a kasuwanci ne, ko a neman karatu, za ka samu cewa menene wanda ya zamanto mai haƙuri da juriya ya fi cimma wato gaci. Isa wani mawaƙi yake cewa: la astashilanna sa'aba aw udrika almuna faman qadatul amali illa lisabiri. Wato ainihin wanda ya kasance mai haƙuri shi yake cin riba, wanda ya kasance mai haƙuri shi yake cimma abin da yake so ya cimma na burinsa a rayuwa, ko a wani mataki ne, a fagen addini ne, a fagen neman ilimi ne, a fagen kasuwanci ne, ko menene, wanda ya haƙuri shi yake cin riba. Shi yasa ake cewa mai a Hausa, mai haƙuri shi yake iya dafa dutse ya sha romansa.
To shine haƙuri, mafi yawancin alkhairai suna biyo bayan haƙuri ne. Wanda yake da gajen haƙuri yana yawan nadama, baya cimma abubuwan da yake nema a rayuwa. Yake cewa Alqur'anul Karim tahaddatha an as-sabri was-sabirina fi akthar min 70 mawdi'in minhu. Yake cewa Alqur'ani mai girma yayi magana akan haƙuri da masu haƙuri a cikin wurare sama da guri 70 a cikin Alqur'ani an yi magana akan haƙuri da masu haƙuri. Wa athbata sifatahum, ya tabbatar da sifofinsu. Wa ghamarahum bi salawatillahi, sannan Alqur'ani ya lulluɓe su, ya yanyame su da salatocin Allah subhanahu wa ta'ala, wa rahmatihi wa hidayatihi, da kuma rahama Allah da shiriya Allah. Wa basharahum anna Allah sayuwaffiyahum ujurahum, kuma Alqur'ani ya yi musu bishara masu haƙuri da cewa Allah zai cika ladan su, ya ba su lada akan haƙurin da suka yi cikin da'a Allah subhanahu wa ta'ala ne, a fagen daga ne, cikin kaucewa abubuwan haram da Allah ya haramta ne, haƙuri ne suka yi akan shahawoyinsu, ransu yana sa abu amma suka cije saboda Allah ya haramta suka bar shi. Allah duk zai ba da lada akan wannan. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana faɗa a cikin littafinsa mai girma: ya ayyuhal ladina amanu ista'inu bis sabri was salati inna Allaha ma'as sabirin. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. A cikin Suratul Baqara, aya ta 153 zuwa 154, Allah yana cewa: ya ku waɗanda kuka yi imani, ku nemi taimako da haƙuri wajen yi min biyayya da kuma sallah. Inna Allah ma'as sabirin, domin Allah yana tare da masu haƙuri. Allah ya nuna yana tare da masu haƙuri, ma'iyya ta taimakon su, kuma ya ce ista'inu bis sabri, ku nemi taimako da haƙuri. Kamar yadda ya faɗa a cikin Suratul Fatiha: iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Cikar masu imani da tauhidi a kullum abin da suke cewa: iyyaka na'budu, muna neman taimakonka ne ya Allah subhanahu wata'ala, kai kaɗai. Yasa aka gabatar da zamiri, kai kaɗai Allah muke neman taimakonka. Iyyaka, kamar yadda a balaga cewa aka gabatar da wato ainihin abin da ya zamanto haƙƙinsa ne a jinkirta shi, yana fa'idantar da ikhtisasi ko ihtimami. Taqdimu ma min haqqihi at-ta'khir yufid al-ikhtisas aw al-ihtimam. To iyyaka na'budu, asalin maganar na'budu iyyaka ne, kai muke bautawa Allah. To amma in aka dawo da iyakan farko, yana nufin kai kaɗai muke bautawa. Amma in aka ce iyyaka na'budu, ana nufin kai kaɗai muke bautawa, babu ma tunanin Allah muna bautawa ninka. Wa iyyaka nasta'in, kuma kai kaɗai muke neman taimako. To kuma sai Allah ya ce ista'inu bis sabri was sala, ku nemi taimako da haƙuri da kuma sallah. Wannan ya nuna muhimmancin haƙuri. Kuma wannan aya za ta iya zama raddi ne ga masu cewa ai iyyaka na'budu shine cikar tauhidi, tawassuli ba tauhidi ba ne, istigasa ba tauhidi ba ne, tunda Allah ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Da haka tawassuli da neman albarkan masu albarka da istighasa ya saba wa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. A'a, bai saba ba, sai dai in mutum bai fahimci Alqur'ani ba. Domin Allah ya ce ista'inu bis sabri was salati, ku nemi taimako da wato ainihin haƙuri da sallah, tare da cewa as-sabr was salat, haƙuri da sallah wani Allah ne, amma Allah ya ce a nemi taimako da su. Kenan ana iya neman taimakon wani Allah tare da akwai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, domin taimakon wani Allah subhanahu wa ta'ala dan zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar sallah da kuma yin aikin alkhairi da haƙuri, duk yana ƙarƙashin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mutum ya nemi albarkan masu albarka da Allah ya ce a nemi albarkar su, kam kai ya nemi albarka Allah subhanahu wa ta'ala ne. In mutum ya yi tawassuli, ya yi istigasa da wanda suka cancanci ai istigasa da su a wajen Allah, tamkar ya ɗabbaka iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ne. Da yayi da wanda ba su cancanta ba ko ga wani Allah subhanahu wata'ala waɗanda suke ta hanyar yin shirka da tara Allah da wani, to nan ya sauka da kan layin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shi yasa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kuma a nan Allah ya ce ista'inu bis sabri was sala. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi, Allah yake cewa kar ku faɗa, kar ku taɓa tunani, kar ku yi zato, kar ku kudurce ga waɗanda aka kashe su akan tafarkin Allah subhanahu wata'ala, ku ce musu menene? Amwat, matattu, sun mutu shikenan. Bal ahya'un, bal dai rayayyu ne, wato shuhada'u wanda suka samu shahada a tafarkin Allah subhanahu wata'ala da ɗaukaka addinin Allah da kare addinin Allah, to waɗannan fa su rayayyu ne. Walakin la tash'urun, sai dai cewa ku ne ba kwa ji. Amma duk wanda ya zamanto ya zama an kashe shi akan tafarkin Allah subhanahu wata'ala, to wannan a wajen Allah rayayye ne qat'an. Ko da mu ba ma ganin wannan haka ko ba ma ji saboda gazawa na maɗusanan mu, to amma rayayye ne a wajen Allah. Sannan ya ƙara kawo wata aya take nuna muhimmancin haƙuri a cikin faɗin Allah subhanahu wata'ala, wato Kamar yadda ya zo a cikin Suratul Baqara, shi ma aya ta 177, bayan cikin lissafo sifofin wato ainihin zababbun bayan Allah masu biyayya ga Allah subhanahu wata'ala, cikin faɗin Allah: laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. To a cikin wannan aya Allah subhanahu wata'ala da yake siffanto al-abrar, wato mutane zababbun bayinsa masu biyayya gare shi, sai kawo sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hina al-ba'si ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Allah subhanahu wata'ala daga cikin wato al'abrar da ya lissafo yake cewa wasabirina fil ba'sa'i, da waɗanda suka kasance suna haƙuri a lokacin tsanani, wad-dharra'i, da kuma masu haƙuri a lokacin cuta, wa hinal ba'si, da kuma waɗanda suke haƙuri a lokacin yaƙi, ula'ika, to cananka waɗannan, allazina sadaqu, waɗanda suka ba da gaskiya a cikin abin da suka yi imani da shi, wa ula'ika humul muttaqun, waɗannan su ne cananka su ne masu tsoron Allah subhanahu wata'ala. Wa qala, haka nan Allah subhanahu wata'ala dai cikin Alƙur'ani mai girma dai kan bayanin haƙuri a cikin ƙissar Talut da rundunonin Talut, shi ma nan a cikin aya ta Suratul Baqara aya ta 249, Allah subhanahu wata'ala da yake kawo ƙissar Talut, akwai Allah inda Allah yake cewa: qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqu Allah kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillahi wallahu ma'as sabirin. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Sai wannan aya, qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqu Allah, sashin waɗanda suke wato suka tabbatar a nan, yadhunnuna, suka tabbatar za su, ba zato ba, a'a, suka tabbatar za su sadu da Allah subhanahu wataala, sai suka faɗa suke cewa kam min fi'atin qalilatin, sau da yawa ai runduna yan kaɗan, wato tawaga take yan kaɗan, ghalabat fi'atan kathira, tana nasara da galaba akan wato ainihin runduna mai yawa, bi idnillahi, da izinin Allah. Saboda menene? Saboda haƙuri da suka yi da dakewa da cika umarnin Ubangiji da suka yi, sai zama duk ƙanƙantar su, runduna kaɗan ta Allah subhanahu wata'ala, sai Allah ya aiki da su wajen nasara da dakushe babban runduna da kuma kawo ƙarshen runduna, a yi mata raga-raga da izinin Allah subhanahu wata'ala. Wallahu ma'as sabirin. Allah na amma ya ce ai Allah yana tare da masu haƙuri. Haƙuri shi yake sa a dake a fagen daga kuma a yi nasara. Haka na cikin sifofin wato bayan Allah masu tsoron Allah da suka zo a cikin Suratu Ali Imran aya ta 17, shi ma Allah a cikin sifofinsu yake cewa as-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil ashar. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Allah nan ma ya kawo daga cikin sifofin bayansa masu tsoronsa as-sabirina, masu haƙuri, was-sadiqina, da masu gaskiya, wal-qanitina, da kuma wanda suka kasance masu ƙanƙan da kai da tawali'u, wal munfiqina, da kuma masu ciyarwa, masu waɗanda suke masu infaqi da ciyarwa, wal mustaghfirina, da kuma waɗanda suka kasance masu neman gafara Allah subhanahu wata'ala, bil ashar, a lokuta waɗanda suke wato na asuba, wato lokutan sahur. Sannan a wata aya wa qala, Allah madaukakin sarki ya faɗa shi ma da cikin bayanin haƙuri: wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma dha'ufu wa mastakanu wallahu yuhibbu as-sabirin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Wannan ma aya a cikin Surata Ali Imran aya ta 100 da wato 36, Allah subhanahu wataala yake cewa wato ainihin da yawa daga cikin wato zababbun bayinsa ko runduna mai yawa, ko sau da yawa daga annabi ya zamanto cewa a tare da shi akwai wasu zababbun bayu masu tsoron Allah, ko kuma runduna mai yawa da suka wato suka yi yaƙi tare da annabin Allah da Allah ya aiko, sai zamanto fa ma wahanu, sufofinsu ya zamanto cewa ba su yi taushi ba, lima asaba, saboda abin da ya same su na jarrabawa da musibu, fi sabilillah, akan tafarkin Allah subhanahu wata'ala, wa ma dha'ufu, ya zamanto kuma ba su yi rauni ba, wa mastakanu, ba su zan sadda kai ba, sun zamanto sun sadda kansu, sun ɗauki ƙasƙanci saboda duk abin da yake samun su akan tafarkin Allah subhanahu wata'ala. Wallahu yuhibbu sabirin. Allah madaukakin sarki lalle yana son mutane wanda suke masu haƙuri, domin haƙuri shi yake ja mutum kai ya rauni akan tafarkin Allah, shi yake ja kan mutum ya ɗauki kaskanci akan tafarkin Allah, shi yake ja mutum kai ya sadda kansa, ya zamanto ya ɗauki wato rauni akan tafarkin Allah subhanahu wata'ala. Haka nan a cikin faɗin Allah subhanahu wata'ala, inna wa qala, Allah madaukakin sarki ya faɗa: inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. A cikin Suratu Az-Zumar aya ta 10, Allah subhanahu wata'ala yake cewa kadai dai Allah yana wato cika lada, ya bayar da lada ga waɗanda ko kuma masu haƙuri kaɗai dai. Masu haƙuri su ne waɗanda suke wato karɓar ladansu, ake ba su ladansu ba tare da wato an hisabi ba ko lissafi. Allah yana ba su yanda ya so, ya buɗe musu taskar su, ya buɗe taskarsa, ya saka musu wato ainihin da lada a cikin abin da suka yi na ƙoƙari a cikin addinin Allah da kuma haƙuri da suka yi. Yake cewa wa tib'al Qur'an al-Karim, yake cewa bin bayan ayoyin Alqur'ani mai girma, fa innal ahaditha ash-sharifata tahaddathat an fada'il as-sabri was-sabirin. Lallai cewa hadisai masu yawa sun yi bayani a cikin falalar haƙuri da kuma masu haƙuri. Bayan waɗannan ayoyin, hadisai da yawa sun zo, su ma sun yi bayanin a cikin haƙuri da kuma falalar haƙuri. Yake cewa ruya an al-Imam Ja'far Sadiq alaihi salam qawluhu, an rawaito daga al-Imam Ja'far Sadiq alaihi salam, faɗin al-Imam Ja'far Sadiq, faɗin sa: as-sabru min al-imani bi manzilati ra'si min al-jasad. Shi haƙuri, girman haƙuri da matsayin haƙuri ga imani kamar girman wato ainihin ko matsayin kai ne a jiki. Fa idza dhahaba ar-ra'su dhahaba al-jasadu. Idan ya zama babu kai, to jiki ma babu shi. Duk jikin da babu kai ai kamkar babu shi ne. Kazalika idza dhahaba as-sabru, haka nan idan haƙuri ya tafi, dhahaba al-imanu, shi ma imani zai tafi. Wato in akwai haƙuri akwai imani, in babu haƙuri babu imani. Rashin imani, haƙuri shi yake sa mutum ya rasa imaninsa. A fagen daga ne, a harkokin rayuwa ne, in mutum bai da haƙuri zai yi asara. A harkar kasuwanci ne, in ba haƙuri za a yi asara. A dukkanin harkoki, to in dai ba a yi haƙuri ba, to ba za a ga daidai ba. Shine amma tariqu tahsili martabati sabri fa innahu yakunu bi mura'ati al-umuri taliya. To yanzu kuma annan Sheikh Abbas Al-Qummi, bayan ya mana bayanin haƙuri, menene haƙuri, da kuma ayoyin da suka yi bayani akan haƙuri, yanzu kuma sai zo zai tsallaka ya mana bayani akan wato ainihin to ta yaya mutum zai samu mataki da martaba ta haƙuri, ya zama mutum mai haƙuri ne. In kana so ka zama mai haƙuri, ya za a yi ka zama mai haƙuri? Yake cewa fa innahu yakunu bi mura'ati al-umuri taliya. To mutum zai lura, ya kiyaye, ya yi riko da waɗannan abubuwan da za mu faɗa su zamanto siffofinsu. Zai kawo abubuwa ɗaiɗaiɗai har guda takwas, wanda in dai mutum ya riko da waɗannan abubuwan da za mu kawo, to babu shakka zai kasance mai haƙuri a cikin rayuwarsa ta yau da kullum, a cikin mu'amalarsa da mutane, a cikin ibadunsa, a cikin dukkan abin da zai yi alaƙarsa tsakaninsa da Ubangiji da bayin Allah subhanahu wata'ala. Wanda za mu kawo waɗannan abubuwan ɗaya bayan ɗaya a kan bayanin wato yadda mutum zai zama mai haƙuri, insha Allah ta'ala, a zama na gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.